A'a. Allah ya baka 'ya'ya irin wannan, amma saboda mugun hali duk su dare su barka.
Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba.
Me kace?
Na ce Allah ya da maka da su lafiya.
Ƙarya kake. Cewa ya mugun hali irin naka.
Haka kace? Tafi. A ɗauka.
Hai. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har makota take da su.
Eh? Baka ji ba? Kai.
Bariki ta yi rana.
Dole bariki ta yi rana. Ba ƙaramar rana ba ma.
Kaman ya bariki ta yi rana.
Eh mana, tsoron ki ake ji da har zaki tsatsare mutane da ido. Ke yanzu in ba barikin da ta yi rana ba, wannan mutsiyacin kenan ya ba mu wannan gidan ya ce mu zauna.
To baka san wani abu ma. Yanzu inda a coci ne ake neman taimako, wallahi wannan ƙedirin sai an wahala. To ba ma a ci. Amma kaga da yake ya ga yadda madama ta gidanmu, kaga an ba ta masauki. Kai yanzu in ban da ma ɗumin ba haya na gidan yari ya dasa da ita wannan, ai sai jirgi.
Alƙur'an.
A dala ya dan gwamba dakata, dala ka dakata. Wannan wani irin magana ne? Wannan mutumin kuna kallon shi babu irin cin amanan da bai mana ba. Daga ƙarshe mun je prison mun fito kuma mun tsaya mun yi cirko cirko babu inda za mu je. Ya zo ya ba mu gida. Sannan kuma sai ku dawo kuna ce mishi wannan ƙidirin.
Ala baki haƙuri na sallama. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, duk abin da za a yi yanzu. Eh, in je dan university suka ce a luta continue. To shi za a yi yanzu, duk abin da yake gaban mu shi za mu ci gaba da tun daga Sabirema.
Wato kamata yi wato ainihin a jira sauran 'yan uwa idan suka hallara, in ya so sai a aiwatar da abin da ya kamata.
Kai Zaidu.
Na'am.
Kar ka sake mana irin wannan. Su ɗin da ake magana da hawan da sharanin da shi na Allah, ba wani wanda za mu tsaya majira. Daga yau ma mun cire su daga cikin sabgar mu, bai kamata su dinga jin sirrin mu ba.
To, wato ainihin kamata ya yi wato tunda an ce ainihin wato za a riƙa haɗuwa a riƙa yin abu gaba ɗaya babu rarrabuwan kai, shi yasa na ga ya kamata wato a jira 'yan uwa.
To abin da nake so ka gane, mu ne manya a gidan. In muka aiwatar da abu dole ƙanana su bi. To amma dai kai ma kana da magana. Zuli, ki kira sa hawatin da Sabirema ina nan.
Yawwa, haka nake so kowa ya yi da jikinsa. Saboda ni duk abin da nake a rayuwata lissafi nake yi, ba na ɓata lokaci. Dan na ga abin da kuke yi kamar kuna jiran jirgi ne, shi kuma jirgi baya jiran ɗan kowa.
Haka ne.
Shi kenan.
To shi kenan. To jama'a salamu alaikum. Daga yau sai yau. Kar a hake ce ma Birema kai tsaye Birema. Sai dai a ce Sabirema har sai kuɗin nan sun fito. Kar mutum ya kuskure wallahi. Koko.
Kware.
Sa tarƙashi lallai.
Kai dan kwamba ban gane ba ne, wai me yasa kake yawan sa kuɗi ne kafin ka saka ni ne? Ka fi son kuɗin ne koya?
A'a, yo, Allah na tuba, kai in banda abin ka samu ba. Ai muna son ka kai ma. I love you.
Kai da Allah tsaya da Allah. Ni mace ne za ka riƙa wani I love ni? Kawai ka ce aradu babu kyau ba daɗi, kyau sa'a dai. Kyau kyau ba kyau ba daɗi daga gitsu wallahi sai Birema.
Kai, kai bazuka. Gane ta yi daɗin ko ba kyau.
Eh, dan kwamba ya tuna gidan maza. Ayo a getsi nan nawa na zubar.
Dan mai mana ruwa da kankara.
Falfela!
Watan manzan Allah.
Ba falfela ba ko kan fanka ce ke, wallahi na fi ki rashin mutunci. Gona da ba taki ba za ki shiga? Wannan kayan nawa ne ni kadai Hauwa.
Hawa dan Allah, dan mana ruwa da kankara Hawa.
Butulu ni za ka waƙa da ba?
To, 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 mu je to, mu je.
Ka min shiru ko ba za ka yi min shiru ba? Ni za ka yi mutunci a Dahama. A Dahama duk bala'in da na shiga a kanka.
Hawa, dan mai mana ruwa da kankara Hawa.
Mai mana ruwa da kankara. Hawa da mai mana ruwa da kankara. Don manzon Allah Hawa.
Za ka yi min shiru ko ba za ka yi min shiru?
Na yi shiru Hawa. Na yi shiru, na yi shiru.
Yanzu na gane me kake nufi.
Menene?
Ba ka son na shiga ciki, na tona maka asiri, na faɗi waye kai a gurinta.
Ha, kirma ba asiri. Hawa! Hawa!
Shiga mutum.
Hawa! Hawa!
Ina take?
Shegiya Farfela ta shirya a wannan auren.
Ai rabu da Farfela, in ta sa abu a gaba sai ta ɗauka.
Farfela, ai ana ɗaura aure yau, gobe sai ajo.
Kai! Wace ce Farfela a cikinku? Tambaya ku nake yi, na ce wace ce Farfela a cikin? Wace ce Farfela? Kun wani zuba min ido kamar wasu mujiyoyi.
Lafiya? Dalin, wannan ballagaza kuma daga ina ka samo ta?
Daga gidan tsohonki aka kwaso ni. Mara mutunci, a tuna Falfela. Bari ki ji in gaya miki. Wannan ni ce matarsa Hauwa, 'yar gidan Alhaji Badamasi. Babar Awwala, maman Nana. Wannan mijina ne, ni kaɗai Allah ya mallaka min shi. Bari ki jin gaya miki, a tuna Falfela ba Falfela ba ko iskar damuna ce ki, wannan ya fi ƙarfinki, ƙaramar 'yar duniya.
Wai da gaske maganar da take faɗa haka yake?
Ita ce matata Baba Awwala.
Adama, gaya mata abin da na gaya maka.
Me kenan?
Auka ma manta? Bari in gaya miki ji daga bakina. Ni Hauwa na ce ya zo ya gaya miki cewa an fasa aurenki. Ba zai aure ki ba. Gaya mata, gaya mata. Na ka gaya mata!
Ta, kin dai ji abu da ta ce ko? Ta ce wai ba za a aure ki ba, wai an fasa auren ki.
Magana ta wai ne ma?
Na fasa auren ki, na fasa auren ki, na fasa.
Kin ji ko? Kika wani ciko kai da gashin doki. Kin ji ko? To daga yau ba ke ba iyakar Hauwa a gidan Alhaji Badamasi.
Wani barazana banza ana daga an yi magana a gidan Alhaji Badamasi, ya gidan Alhaji Badamasi. Ya gidan Alhaji Badamasi ne aka ɗauke ki aka kai ki prison, kika sha wahala. Yanzu ana duba bayan ki, duk taban duka ne.
Ai ko na fa ƙarfin a ce min lalatacciya, domin duk garin nan ba wanda bai san ubana ba, Alhaji Badamasi.
Zancen barin ji tusa, rufe mutane baki. Yaushe kika fito daga gidan yarin? Ni gara ni ma ki ji in gaya miki, duk lalacewa na. In na samu abin duniya iyayena nake kaiwa, amma ke ƙofa kuɗin babanki kuka kwashe ya kai ki prison. Hakke ga mutane magana, ku gurin banda al'ada beraye na sata. Ki fitan min daga gida ko in sa a miki dukan tsiya.
Na ƙi da fita, ko za ki iya fitar da ni?
Ke Farfela, kina gidanki wata da zo ta miki rashin mutunci ba za ki tsitsinka mata mari ba?
A'a Farfela. A'a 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 a'a.
Adama, matsa ka bani guri.
A'a a'a.
In kin isa ki shigo, an ban raba ki biyu ba, yadda ake raba kabewa haka zan raba ki.
Me yasa kika tsaya a bayan shi?
Wa, ai baki jin na taya matsa ya ki ba?
Allah ko ƙarya
Baki jin na taya matsa ya ki ba?
Farfela.
To ki shigo mana.
A'a a'a Farfela. Wanda masifaffu ne, masifaffu ne.
Me kake gaya mata? Shigo, shigo ban yi
A'a a'a. Ajiya mu tafi.
Juyo juyo, ɗauki leda nan. Ɗauki kayanta. Wulla mata tsiyarta. Wulla mata tsiyarta.
Ga kayanki, ga kayanki. Karbi.
Ban gane ba. Yau ne fa ranar ɗaura auren mu.
Wa man qaddara Allah wa kan qadarihi.
A kaina ko a kanka?
A kanki.
Za mu tafi hajiya.
A kanki mummunan kaddara ta faru.
Hajiya.
Barki ji in gaya miki, kin ga wannan kayan na jikinsa? Wannan kayan na jikinsa. Da ba dan bana son mijina ya tafi tik ba, a ƙare mai kallo. Wallahi da sai ya cire kayan nan ya baki tsiyarki.
Na gode.
Amma ina zuwa gida zai cire, insha Allah zan naɗo shi. In ba a wala ika miki tsiyarki. Ina sadakin? Na sadakin.
A ai ba ita ta bayar ba, ni ne na bayar.
Ka bayar, kamar yaya ka bayar?
A cikin gwal ɗin nan ne ɗan na ɗan tsakura. Ɗan kaɗan na tsakura. Dan Allah mu je gida.
Da me yasa baka da imani?
Adama, me yasa baka da mutunci?
Za mu tafi gida.
Mu je gida. Mu je gida.
To.
In kika sake ce masa dalin, wallahi sai na tsintsinka miki mari. Marasa mutunci, gayyar tsiya, gayyar na ayya, gayyar arna a idi. Kun taru waɗanda ba sa ramin kansu. Ku je ku nemi mazajen ku.
Hajiya, za mu tafi.
Kai na gafara ta yar lawaha yar wahala.
A sauka lafiya.
Wallahi jifa ne. Wallahi jifa ne.
Jifa? Babu wani jifa da aka yi maka. Munafurci ne kawai irin naku na maza da kwaɗayin abin duniya.
In zan ba zan fita haka ba Hauwa, ki san ba zan fita ba wallahi, tsakanin da ke ba zan fita haka ba. Haka kawai wallahi ina kwance ina bacci sai in kai ta tana bi na da shawarma a hannunta. Wallahi da shawarma, wallahi a hannunta sabgegiya.
Au, da shawarma zunguriya take binka, ba ma da zunguriyar ya wuka ba a dahama.
Eh wallahi Hauwa, da shawarma take bi na. Wani lokacin ma ina kwance ina bacci sai ina mafarki ina bacci zai ganta a kusa da ni. Ina kwance da katuwar kaza daidai baki na kamar ta nemi fifita. Wallahi Hauwa.
Ba shakka, sai kuma sai ka karɓe kazar ka lunkuma ka lashe.
Eh.
Kana nufin eh wallahi da daɗi kenan?
Eh haka ne, idan na saka a baki na wallahi sai in ji ɗaci kawai sai in tofar. Da tofar daga nan ne ma na gane babu alheri tsakanina da ni da ita.
Da gaske ma kenan tana baka shawarma a bakinka, ba ma a mafarki ba, a gaske ma tana baka.
Eh ta zaɓa bani amma ba daɗi.
Da Allah ya isa haka. Adahama, na fuskanci kana cikin yunwa da talauci. Amma Adahama, ina kai ina atina falfila, wacce duk duniya an san cewa aurenta 15 a garin nan.
Kai 15?
Kwarai kuwa.
Eh ka ce babanku kenan?
Ha? Adama, babana yanzu na ka ambata.
Subutan baki ne.
A rashin mutuncin ma ya sauka kaina ya koma kan tsohona? Gani nan, gani nan ya dan kwambo, gani nan ina zuwa. Oh, kar ka kashe min dodon kunne dan Allah, ina zuwa. Abin da nake so da kai, ka wuce ciki ka kwanta. Kada ka sake na ga kafarka a ƙofar gidan nan ko kuma ka leƙa ƙofar gidan. Ko da yake ka ma fita ma, ai Awwala na cikin gidan nan. Kuma ka san zai gaya min irin abin da kai.
Wallahi babu inda ma ba. Ba lafiya.
Za ka kwaso min gayyana ayya gida. Gayyana ayya gayyar tsiya. Za ka kwaso min. Bismillah.
Kai! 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 Kai!
Me aka yi maka? Kake ta kai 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 kai.
A'a da wai.
Da ce me aka yi maka?
A da lafiya, Allah ya kiyaye, ba da ke nake ba wallahi, ba da ke nake ba, ai addu'a nake kin taimake ni.
Ka tashi ka shiga ciki na ce maka.
To.
Tashi ka shiga ɗaki.
Tam.
Tashi ka shiga ɗaki.
Tam.
Tashi.
To to.
Ka fita ka gani. Ka auro min farfela, wallahi sai na shiga tarihin mata masu babbake maza a garin nan. Ka auro ta ka gani, na babbake ka kai da ita.
Taska, ga takarda ta kammala. Don haka a wato ainihin ka kwantar da hankalinka.
Alhamdulillah. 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 To amma ta yaya hankali na zai kwanta duk ba ku saka hannu a ciki ba, kuma gashi an yi rubutu da ajami?
Taska. Dukkan mu nan gaba ɗaya sai mun sa maka hannu a takarda? Sai ka ce wata takardar raba ƙasa?
To ai yarjejeniyar da aka yi kenan, aka ce za a sa hannu, kuma a je an yi mun rubutu da ajami, ni me na fahimta da ajami?
Taska. Ya dogobo. Tunda ita ne baba namu wannan gaba ɗaya, ita ta sa hannu a madadin namu duka din. Kawai.
A ba fa ka aka yi ba. Ni yanzu wannan abun ma ban gane me aka rubuta ba. A karanta mu abin da aka rubuta tukuna.
Na taska.
Na'am.
Zaidu, karɓi takardar nan. Karanta mai abin da ka rubuta, kar ka mai da mutane kuregu.
Mu 'ya'yan Alhaji Badamasi mun amince kuɗin da aka sata aka ɓoye shi a dokar daji, da taimakon Taska idan aka ɗauko wa'innan kuɗaɗe za a baiwa ainihin wato Taska naira miliyan 1 ladan ƙoƙarin da yi.
Ana ka rubuta miliyan 1?
Alfin mi'ata alfin aka rubuta.
Amma yanzu an mun adalci kenan? A duk wahalar da ne kuna gidan yari, in shiga nan in fita nan, in kai goro in kai mari, a ɗauki naira miliyan 1 bani a cikin biliyan.
Kai Taska, sa idanka a cikin nawa. Karanka ne ya kama miliyan 1? Ko ka taɓa samun miliyan 1 tun da kake a rayuwarka har za a ce za a baka miliyan kana wani ciccin magani?
A ina zai ga miliyan 1?
Ta faɗa mata.
Amma bare mu icin kabari a duba abin da na yi mana nima, a dubi wahala ta mana.
Kai Taska, mu kake kallo kake cewa mu duba Allah mu duba annabi, bayan gidanmu makabarta ce. Kai ɗanwa har ana magana kana ma ja muna ja, ka isa. Za ka aji takardar nan yanzu ka fita ka bar gurin nan, wallahi ko in maka balle balle na rantse da Allah.
Rabu da shi, rabu da shi, rabu da shi.
Ɗayan ka ji bazuka. Wannan mutumin fa yana kan gaskiyansa. Wannan kuɗi Allah Ubangiji ya kaddara zuwansu, mu ɗauke su mu raba su kai da kai, mu raba ba wannan bawan Allah yadda kowa zai ɗauka.
Allah ya maka albarka, ka ji maganar gaskiya.
Ka ji ba nan gizo yake saƙa ba. Za ka ba mu takardar haihuwarka ta wannan gidan amma. Na biyu kuma za ka kawo mana certificate na auren tsohuwarka da tsohonmu.
Oh.
Allah ya baka albarka. Ba shi isa ta kife, ba shi isa ta kife din.
Eh gaskiya ne. Gyatuma ta ba ta aure gyatumin ku ba. Amma ni dai na sani cewa kafin a auro gyatumar wani, mahaifiyata ta ciyar da gyatumin ku abinci wallahi.
To da wannan kake kenan.
Da shi yake wallahi.
Da shi kake.
Da ta na Allah tana yi.
Ko a jikina.
A ni wallahi duk wanda ya tsargo da shi nake, ni ba abin da ya mun
Kuna kallon wannan? Wannan mara mutuncin kuna kallon shi, kuna zaune a nan zai zage ku ɗaya bayan ɗaya, don wallahi zogale ma ba zai kai ku zaguwa ba. Ku biye mai.
Ya kulwa ta zo.
Me ya kawo wannan nan? Na ce muku wannan me yake a nan? Me ya kawo kare karofi?
A'a, ai zuwan nan wannan magana ne na sa hannu a takarda. Ya sa mana hannu ya yi waje.
Amma ka sa ake wani ɓata lokaci? A sa masa hannu ya tafi ba mu guri da Allah.
Wannan wani irin magana ne ke tun ɗazu da kika aje mutane kin dawo da wuri ne yanzu kin zo ne me ya kawo Taska na wurin ke da muka daɗe a nan muna jira.
Ki fita daga harkata kin ji ko? Na gaya miki ki fitar daga harkata.
Na ce Hawa ya taro. Ashe mutumin Adahama an ɗaura aure ku an yi anko da shi da Alhaji kenan, da shi da sirikin nasa.
Abin ya girma kenan.
Bikin magaji baya hana na magajiya kenan. Duk tashin hankalin da yake ciki sai yayi gulma yake jin daɗi.
Ya kulwa.
Ai na san ba ku sani ba ne shi yasa.
Munafikin Allah ta'ala, dama ka san cewa Adahama aure zai yi amma baka taɓa gaya mun ba.
A Hawa, ni da naje har gidan yari in gaya miki cewa za ki ɗaura gazuli shaida ce fa. Ganduro ba ya hana ni magana, na yi yunƙurin in faɗa miki.
Makaryacin banza, makaryacin wofi, munafurci ne yake cinka. To barka ji in gaya maka, wallahi ta Allah ba taku ba, wannan aure ya fasu, ba za a yi shi ba har abada.
Kai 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 da Allah ba sa hauka ba. Ina Zaidu? Ba wannan bayan Allah ya sa hannu ya fita da Allah.
Ni kadai zan sa hannu? Ku ba za ku sa ba?
Ba za ka sa ba kenan.
Barin sa.
Eh, a nan.
Kasan bismillah ko?
Daidai nan eh.
Watsatsale ne nake yi saboda ka a kwafa irin abun.
Eh, yayi.
Ga biranka.
Masha Allah. Kawo.
A'a, zan riƙe a guri na mana ni to in ba takarda ina shaida.
To shikenan.
To jama'a zan tafi.
In ma baka gode ba je ka.
Ina dai da shawara ta ƙarshe in Allah ya sa za ku fahimta.
Na'am na'am.
Kamar su dai wa'ancan biyu tsakanin sha'arani da shi na Allah ba Alhaji ne ya fitar da su ba. Ku kuma gaba ɗayan ku Alhaji ne ya fitar. To inda hali a daure a je a yi masa godiya sannan kuma a yi masa murna saboda wannan aure da ina Junaidiya.
Kai aje waya da Allah.
Aje waya, malam.
Su waye za su ji su yi masa Allah sanya alheri?
In dai za su je su yi godiya, to ni ka cire ni a ciki. Ba abin da ya haɗa ni da Dagus, ba kare bin da mu, su dai su je kawai.
Mu za mu je gun alhajin?
To an ko kenan to kiran ni da kai.
Ai mun saba ga da muke yanzu tafi ƙarfin alhaji. Idan da rabon mu gana mu gana, in babu rabon mu gana kowa ya harkarsa kawai.
Allah ya sauƙi tsiya lafiya.
Bare kuma ni dama dan titi ne ni.
Za mu yi shawara yanzu. In mun ga zai yiwu mu je mu je, in mun ga zai yiwu mu babu ruwan kowa, ka je ka abinka, je ka.
To zan tafi. To da magana ta ƙarshe shine, tunda dai ba kanin girman mahaifin naku kuke ba, in an samu miliyan 1 ta a kira ni.
Kai, kar ka cika mutane da surutu mana, bar nan.
Ai rabu da shi, ai shawara ya ce ai.
Haka ne.
Hawa gaida da
Dan Allah gafara can. Tsohon alakwankwan.
Ki ji wannan kuregen.
A da rabu da shi.
Wannan kuregen.
Ra'idi.
Salamu alaikum. Sabrema icen kabari. Yanzu duk zance ya dawo kai muke saurari.
To, tunda dai yanzu kowa ya haɗu, za mu tattauna abin da ya haɗa ma wurin nan, ko ba haka ba ne?
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, to tunda haka ne abin kawai a yanzu kawai a cikinmu sai a zaɓa da waye da waye ya kamata a tafi Sambisan nan.
Eh?
Suwana.
Sangwati?
A'a, ba fa haka muka yi da kai ba.
Ya yi dan kwamba ba har ya tsorata ba.
To ba shi kaɗai ba, ai hanni ma.
Au.
A to ai dole ne abin ai.
Ai na gaya muku ba ma faɗan wurin da muka ajiye kaya kai tsaye. Yawwa, ciki da waje ne sai mai ƙwaƙwalwa yake ganewa. Inda za a je a ɗauko gwal ɗin dawa dawa za a tafi.
Hello Asiya, ya ake ciki, an ɗaura auren ne?
Ɗaurin aure kuma? Wani ɗaurin aure ƙawata? Ai yanzu ya zama tarihi. Ke kin ga motoci kuwa ƙawata?
Motoci? Wai har da wani manyan motoci aka zo ɗaukar Junaidiyan?
Eh mana, duk manya-manyan mutane ne, kin gansu wallahi duk tsofaffi ne sun haife mu, amma ke daga ganin su kin san sun ƙoshi. Kin ga wuyan wani alhaji ko a cikin su? Wallahi wuyan shi yayi can da aka yanka bara a gidanku. Kin ga wani alhaji kuwa? Wai ana ce mai alhaji na Saudiya, kin ga motar da ya zo da ita? Wai ana cewa daga Legas ya zo?
Alhaji na Saudiya ko dai Alhaji na Madina?
Eh, alhaji na Madina. Kin ga falla-fallan motocin da suka zo ɗaukar amarya da su? Wallahi kaman jirgin ƙasa. To bari ki ji albishirinki, motar da aka zo ɗaukar amarya da ita har da wani fuka-fukai, tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin kalan motar nan.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta kyankyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da munshari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Yana da fankacecen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku. Sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
Yana samar da tsaro na awa 24.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
Yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Wace kai da gidanka amma kana ka zama bako? Yarinya mai kyau.
Dala da dala dakata.
Yarinya mai kyau. Wallahi kullum jiki kina yi.
Me kake nufi da yarinya mai kyau?
Haba yarinya mai kyau.
Saboda ka ba mu gida ne ka taho ka zauna a falon nan kana yarinya mai kyau?
A'a. Na ta kira wayan naki, na kira dare dare, na kira dare bai ka doka waya. Haba me ya na tsakanin mu da ke?
Ka kira wayata. Dan me zan ɗauki wayanka, Obinna? Me za ka gaya min? Bacin da kai aka yi kurmusu su aka je aka kama mu aka kama prison. Me za ka gaya min?
Ha! To yanzu wani abu a aje shi ya wuce. Na so ne yanzu da ni da ke mu yi Salihu a nan.
Salihu. Ka duba gidan nan kaga duka gidan nan akwai Salihu ne? Babu Salihu. In Salihu kake nema ka fita daga gaban gidanka zuwa ƙarshe. Kai ta cigiyar Salihu dan mu gidan nan babu Salihu.
Ba magana wani mutum ba, a'a. Mu yi daidaito da ni mu dawo kamar da muke da.
Da ni? Allah ya sauwaƙe. Da ni zaka daidaita ni? Me zaka gaya min? Saboda ka bani wannan gidan kake tunanin ka bani gida ni in kwantar da kai na mu yi sulhu da kai? Allah shi sauwaƙe. Bacin kama mu da aka yi prison ba aka kai mu fa prison ba, sannan kuma kana buƙatar mu ƙara yin sulhu da kai? Allah ya kyauta.
Abun da na yi wancan shine daidai a gurin mahaifinku. Duk wanda yana ƙauna mahaifinku ba zai so ya yi dogo mutu wannan kuma bai dawo ya kara dogo mutu a kwana da kwanaki ba magana business. Ke kuma na sa a gurin ki ba yi maki daidai ba.
Iya dogon mutuwa. To ina abin da ya dame ni da dogon mutuwarsa. Wannan matsalar kace kai ta shafa, don haka ni zan kama gabana.
Za ki ci shawarma?
Ni zan da wata shawarma.
To akwai magana kuɗi.
A haba.
My Zuli, my Zuli, yarinya mai ta.
Obinna my love.
Yawa.
Ina jin ka.
To yanzu na so ki wuce, ki saki ki saboda ina so mu yi magana.
Ka faɗi maganar ta kawo ka, ka sa ka dawo da ni. Amma ba ni da lokacin daɗewa a nan wurin.
Kawa yawa. Yanzu ta ina zan fara ne? Yawa, bari in fara maki tana. Kin san yau muna da buki. Yanzu na so in je in sake shiri mai kyau. Saboda za mu je mu ɗauko amaryan babanki.
Ni kake gaya wa amaryar babanmu? Ina abin da ya dame ni da auren babanmu.
Ah, bari in gyara amaryan babanmu.
Da Allah, da Allah dakata. Wannan matsalar ku ce, amaryar babanmu, amaryar babana dai, amma ku je can ma ni bata shafe ni ba. Ina so ka gaya min abin da ya kawo ka nan, nima kuma ina da buƙata a wurinka.
Ina jin ki yanzu. What do you want? Ina so.
Yanzu magana ce wadda bata wuce ta gidan nan ba. Magana gaskiya na gaji da wannan gidan. Ka nema min gida mai kyau wanda zan zauna ni ma in sake, ba wanda ina fita zan dinga karo da ƙasa ba. Kana kallon gidan nan ba a gama shi ba. Ballantana ni ma in samu in sake, kullun ƙasa kullun ƙasa, na gaji.
Son haɗa inda mama mata na akwai sabon gida nawa da na gidawa. Yanzu saboda wannan biki Alhaji ya masa ni da yawa, bai so gana mota komai ana yi da ni. Da an gama biki da ni da ke zan baki abun nan, za a tare wannan gida a ci gaba da da aka tsaya.
Gaskiya ne. To yanzu ya maganan kuɗi?
Yawa, yanzu ki turo account number. Zai tura maki naira 500,000 naira, naira 500,000.
Yarinya mai kyau.
Kai Obinna my love. Suwa zan ba 500,000 ɗin nan ne?
Ki doka naira 300,000 ke kadai. Ya wanki wannan saboda sa ido ki riba masa 200,000.
Sun gode my Obinna. Kai Obinna, ai dole a ci soyayya.
Yarinya sulu sulu.
Obinna. Obinna my love.
Tafiya gobe za a tafi da asasaba. Sannan bayanin tafiyar nan da ya yi, za a tashi daga Kaduna a shiga Zaria, sannan a shiga Kano sai a huta. Idan aka huta daga Kano za a kama hanya haka Zaure. To daga Kazaure akwai wani ɗan daji ina nan. Sannan fa ya ƙare mana bayanin cewa wannan daji za a iya ana cikin tafiya ka tarar da ƙwarangwal. Kuma za ka iya tarar da wani ma mutum bai mutu ba.
Suwana.
Sannan a taƙaice dai kawai wannan daji hanya ce ta tafiya kiyama. Shi yasa nake muku bayani.
Turƙash, ka ce kusa da kabari ne tafiyar.
Ƙwarai kuwa, shi isa aka ware waɗanda za a yi wannan tafiya da su, saboda ba mu duka za mu tafi ba, tunda haɗari ne ta tafiyar.
Dan Allah muna jin kame shi Bureman ya ce an tsara.
A tafiyar nan mutum huɗu aka ware. Akwai ni, akwai Burema, akwai na Allah, kai bazuka ba tare da kai za a je ba, za a tafi da Malam Zaidu ne.
Ni? To.
Ke ga wani zancen banza. An ajiye nama an ɗauka shi? Haba ya ɗan kwambo.
Da ƙashin ake so tafiya, saboda idan aka tafi tafiya ce mai nisa, abin gudu in ya tashi kin ga za a iya gudu, kuma za a tsere, mai nama zai iya gudu ne? Sannan ki sani tafiyar nan fa za a yi ta ne har cikin sahara.
Eh, kuma fa haka ne. Shi kuma na Allah fa.
Na Allah? Ai saboda shi da Zaidu ko auna su aka yi a kilo za su ba da abin da ake so.
Turƙash. Ga ka kai ma siriri, ga Zaidu siriri, ga na Allah siriri, gara ma ɗan Burema yana da ɗan jiki kaɗan ba yawa. Turƙash, wa ya ga na Allah sangalali kenan.
Kai ɗan kwambo, wallahi ƙarya ne ba za ta yiwu ba. In gaskiya ne a ɗauki Zulu mana.
Turƙash, ina na fita da fitata.
Sai a ɗauki Malam Zaidu saboda uwar kuɗi uban kuɗi da shi.
Kai, gaba da mahaukacin banza. Yanzu aka tahi aka shiga sahara yadda kake narke kenan. Za ka zama mana liability ne, wa zai ɗauke ka cikin mu? To ka sani abin da ya sa aka tafi Malam Zaidu da na Allah da Zaidu in aka ɗaura su a kilo ba nauyi za su yi ba. Sannan ka sani wannan tafiya shi Zaidu da aka tafi da shi saboda addu'a ne, shi kuma na Allah ba irin aikin da bai sani ba a duniya, kurɗa kurɗa ya taɓa yin aikin soja ya bari. Ni kuma dama ka san tsohon ɗan duniya ne, duk inda aka shiga aka fita muna nan ba abin da za a iya yi.
Ɗan kwamba kenan. Ai ɗan kwamba duk wanda ya ga zabuwa da zanenta yake ganinta. Ba magana a gaya min yawon duniya, ba wanda ya isa ya gaya yawon duniya. Ni tun daga sahara har teku wace addu'a ya iya? Ba malamin arziki ne, wani malami ne wannan, duk kala addu'ar da zai zan yi linkin ta so mu linkin ta wallahi.
A ƙarya kake, sai dai in waƙa ka sauke, ka rayu a gidan solo ka ja da arama.
Gaskiya ne bro, fita sabgar tafiyan nan, ka duba waɗanda aka tara duk gasu nan ba nama. Muna nan za a ba mu labarin yadda aka sha wuya akan tafiyan nan, sa musu ido.
Shikenan yar uwa, ba damuwa, Allah ya ba da sa'a.
Ai dama wannan lamarin na masu gata ne. Ni da yake da an ga ɗan uwana ba shi da kafa ko zancen sa ma suna yi.
To ya zai magana ku guragu? Ba zai yiwu ba. Yanzu dai tafiya gobe da sassafe za a tafi. Malam zai da kakka je ka doguwar sallar nan taka ka makara ba a tafi da wuri-wuri ba.
Mafi mushkila.
Ina magana zuwa gaida baba?
Wannan sai an dawo za a je a gaishe shi. A'a. Ka kike mai da mu baya ne.
A ita ne dama ta yi mata laifi ai. Mu shara ne wannan ba ta yi laifi ba, ita ne barwaso din dama. Ita ta kwashi kuɗi Alhaji.
Sharani. Kar ka yadda. Kar ka fara.
Kai dala ku dala ku dala mutane ana abin hankali ku ne mutane abin hauka.
Ko ba mu da hankali ne?
Sannunku.
Yawwa, lafiya lau.
Ina yini? Na gajiya. Mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ina yini?
Lafiya, ina Alhamdulillah.
Na gajiya. Mun same ku lafiya.
Lafiya lau.
Sannun mu, ga amarya mun kawo muku. A riƙe ta amana.
To Ubangiji Allah ka ba mu ikon riƙe wannan amana.
Amin.
Kuma Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.
Amin summa amin.
Tani.
Na'am.
To ga matar baban naki fa, amarya an kawo ta.
Allah sanya alheri. Allah kuma ya kau da fitina.
To ai uwarku ce dai, tunda babanku ne ya auro ta.
Baba, na ce amin amin.
Ku zo ku biyo ni mu je sama.
Abu ya yi kyau. Abu ya yi daidai kai sosai. Komai ya yi daidai. Ya yi kyau.
Allah, matan nan, matan nan. Salamu alaikum.
A igwe.
Obinna, ba ka gani sarki ne? Ba ka sani wannan wannan ne ba?
A sarki ne mana.
Wannan sarki kuma? Wannan ba ka san fuska ba? Fuskan ne fa? Wannan nan ka wuce shi a geji ko ka dan taba wannan bene ka sha kanka ya kukulwan naka yayi barbare ko shine. Kana tsuguno shi akan menene?
Amma ka cuce kai shi ne baka nuna mini kai ne ba na gaishe ka waje?
To ka bari ne maka bayani ne. Ka gaishe ni kuma na ji daɗi, yanzu ma ya ƙara gaishe ni.
Na mistake.
Ya ma gaishe ka kenan.
Na gaishe shi mana, ba mistake amma.
Wallahi ya gaishe ni Alhaji, kuma na ji daɗi kamar.
Ya tsuguna ya gaishe ka.
Ya tsuguna ya gaishe ni kuma na ji daɗi saboda ba a taɓa min ba a gidan nan.
Mistake ne.
To da sake koma ka je ka cire wannan kayan. Ka mai da shi inda ka ɗauko shi.
Good, ya yi kyau Allah, ya cire wannan.
Wannan rigar zan cire?
Na ce ka koma ka je ka koma da shi inda ka ɗauko shi.
Haba Alhaji, kai fa ka ɗau rigar nan ka bani fa. Ka ce fa gashi na ranar bikin Junaidiya ne. In taya ka farin ciki da irin wahalar da na yi. Kuma kyauta fa kace ka bani, kuma sai in je in cire.
Eh, haka ɗin ne. To amma ya kai ga abokanai na kuma suna tsugunawa suna gaishe ka.
Wata rana kai ne da gaishe shi yana sa irin wannan riga. Ya cire ko na sama ne.
Allah kaje ka bar shi kai karka da je cire. Haba Allah kaje. Wannan lokacin daren nan wannan muna cikin fara cike gaba ɗaya. Amma ya za ka bakin cike a cike ga Allah baka ka aure yarinyan mene zoron tamtar karama. To saboda albarkacin irin nan ma shi ma ya kamata ya ci eh dan la bar mashi wannan ka mana. Ya bar shi mana.
A'a, shi yanzu shi Taska shi ne ya ce Obinna ya gaida shi Alhaji.
Rigan shi ne na gani, rigan shi ne na gaida ba shi ba.
Shi kenan, to riga ce ta ma laifi ba shi ba.
Ta cire shi.
Ai dan me zai cire?
To yanzu in an ce in cire, yanzu sai da na gama yawo da rigar nan da ita aka yi ɗaurin aure, duk zirga-zirgar gidan nan Alhaji da ita na yi. Kuma amare yanzu sun shigo sun gan da rigar nan ana ta min farin ciki, kawai sai a gani na cire riga na ɗauko ƴar shara na zuba.
Sun ba sun zo ne?
Sun zo amare.
To shi kenan so shi mana.
Nana?
Yau. Taska. Ya kaga mutum ne.
Ayi Allah.
Kai da Allah fita da Alhaji, ka je ka je ka. Kai Alhaji, wai me yasa ne baka rabo da bugawa? Mata kai yanzu bakon mata ne? Mata ɗaya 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 fa wajen 29 ka aura ka saki ka aura ka saki. Ka nemi 16 mun je zance abin bai yiwu ba. Kuma yanzu kawai saboda wannan ya tsakuwar kuma shine kawai ka kama wani rawar jiki.
To bari gaya maka ka mata ba zama da ni da Alhaji mun yana ma afi dubu. Daga Olori zuwa Okere zuwa cikin Lagos zuwa wani Maribi nan ne ba mu shiga ba abin Na kan titi mana mun diba na take away.
Da kai da Alhajin? To ai kowannen ne tunda kun nemi na banza ma ya kamata ya zama kun saba da abin, ba wani abin ku zo ku gani ba.
Magaji Daure. Junaidiya daban take.
Ba mutum bace ita?
Kai. Kai.
To ba sani ba dole labere dan daga baya kenan ka gane mu bari yan mata dan murya dan su zo mu gasu sai mu gama kome da kome ba shi kenan ba.
Kai, bari in tashi ya saboda in ga yaran nan da ga yaran mata nan da kyau. Kaga bari in dawo nan gudu saboda in gaisu da kyau. Ni ma in samu guda in yi take away.
A nan ɗin? Take away sai ka ci wata shinkafa?
Sannu ku da zuwa yara mata. Yanzu ba tare da bata lokaci ba. Muna so magana siye baki amarya a yi a kare.
Kin ji fa, a siyan bakin amarya har da inyamuri.
Ha? Dan mana. Ha?
To ni da ba inyamurin ba. Mu yi magana da ku, muna so a yi abin nan a gajeren lokaci amma ku yi arha. Mu biya ku kuɗin ku ku tafi, mu ma mu tafi, a ba Alhaji da suwiti su karata.
Magana ya kare.
Ko?
Ka ji babu dai. To ai wannan bakin mai tsada ne.
Baba kuma?
Wani ne baba ne? Kai! Idan yana yi magana, ki daina kawo magana baba. Ni ba na son jina kunne na faɗi ma ba. Wannan in ki nan ki kira sunan duka za su ansa baba. Amma ni baba baba ne. Zan iya tafiya tare da ku mu yawo, in shiga mota, a je a yi ci abinci a yawo. A shiga beach.
To, saurayi, kai cike da furfura?
Kai wannan dokan gari ne, kada ki damu, zai goge.
Kai, ba nan ne ya kama nan ba. In ka zagi baba nan, to ka zagi Ungo kenan. Tunda duka mu ɗaya ne. Kuma bayan haka ma, shi ya wuri wannan yaro mai kyau. Ka zagi mu gaba ɗaya, to shi kenan ka zagi Ungo kenan. Ka je, yanzu abin da za ka faɗa mana nawa ne furin ku gaba ɗaya na sayan baki dan. Sai mu siye shi gaba ɗaya, ma da hanci gaba ɗaya za mu haɗa. Mu ba ku kuɗin ku tafi, kowa tafi ya bar shi, Ungo da murya a nan. Ko ba shi ne ba?
Magana ya kare daga nan. Kuna ji abu da ya faɗi dai? Bismillah.
100,000.
100,000.
Wane irin 100,000? 200,000 dai.
Eh, 200,000.
Daga haka babu ragi babu ƙari, 200,000.
Wannan ya yi fa, ya yi daidai. Iri wannan yarinya mai kyau, ka ji yarinya hanci kamar bature. Ai wallahi, ko nawa ka bata wannan baki.
Obinna, duka bar magana dan. Tun da kaga yaran nan sun mana matanci sosai. Sun ba mu girman namu. Kuma especially wannan amarya dan ta yadda ta yi aure abokin namu nan. To shi ne abin ya min daɗi a zuciyar nawa. Amma da a ce bai min daɗi ba sun mana ba zan ji daɗi ba. To amma tun da ya zama haka, ka duba amarya dan sai ka ce manture, ka ga hancin sa ya yi surat. Bai ga ƙaramin fuskar yaro ƙaramin nan ya samu wannan. Haba mallam, ai bin da ne. Ka ji abin, kun san abin da za mu yi. To dukan ku nan, wani bawan kun ce 200,000 ko? Allah. Zan ba ku kowanne, zan ba ku 2 miliyan. Dukan ku nan ku fito, zan ba ku 2 2 miliyan. Ya zama miliyan 8 kenan zan ba ku.
Kai mahaukaci da kuɗi, kai daidai.
Kai dalla me kuke wani buɗe baki, duk fa zolaya ce.
Me zolaya?
Ni na nan zolaya.
Alhaji na Madina.
Menene?
Kana da hankali kuwa? Ya za ka yi ka ce in sayan baki kuro za ka ba su miliyan 100, miliyan 2?
Ka lahaje, laje ka shiro. Wannan lamarin ba naka ba. Wannan namu ne abokanai, ko ba shi ne ba? Na ɗauka miliyan 100, 100 miliyan na ba su, ba cikin lejifun ka ba ne, cikin lejifun nawa ne zan ba su. Me dame ka? Za ka zo kana wani ƙananan maganganu? Za ka kawo mana race a cikin maganar mu, ba ruwanka. Don Allah kar ka sake baki. Ba ni kan namba ka gani yanzu yanzu.
Kawo waya na, kawo waya na.
Obinna, ka rashi daban da ka kira mun.
10.
10.
3 39.
39.
28. 39.
39.
47.
Shikenan.
Tuna Community Bank.
Community Bank. Okay.
Ya shigo ki yi magana.
Ha, za ka lalace raina.
Magaji Dauri. Da gaske fa wannan yake ba. Zaman Lagos ya lalata shi. Gaskiya kuna ganin ya saka ma yarinyar nan miliyan 2?
To kai Alhaji da ka san darajar kuɗin, ba kai ka tattago wannan abin ba. Kowa ya ƙona rumbunsa, ai ya san inda toka take tsada. Wani ya ɗauki kuɗinsa a aljihunsa ya bayar, maimakon kai ya kamata ka bayar, kuma kai saboda ka cika kulafuci kuma kake cewa kuɗi ya yawa, ina ruwanka?
Amma miliyan 2?
To taka ce?
2 miliyan. Ya shigo.
Ya shigo? Kawo mu, kawo nan, kawo nan. Ya shigo, ya shigo. To ina zuwa.
Muna nan ba nani a riƙa kira in case. A riƙa kira nan.
Ke ƙauna. Ko na so bi ta kuɗi na bana.
Ha?
Kan saka shi na kira shi nan ba dan ce.
Eh.
Kama tamba kuɗin ka ba maka na masifa kuɗin ka matan nan.
Eh. Muje.
To bane mun je.
Eh, 78.
78.
21.
21.
3 na zuwa 3 36.
36.
94.
94. Ne banki ne?
DM Bank. In ya shigo a yi magana.
Ka ji daɗi ka aure wannan yaro ƙarami mai kyau, ba ga fuskar ne fa ya zama ƙaramin nan. Ka duba yaron nan, ko miliyan 10 ma na ba wannan, Allah ban ji komai ba.
Mahaukaci da kuɗi shi zai na son ka. In mu zo Lagos kai ne kana sai mana giya, in mu zo Lagos kai ne kana sai mana nama.
Kuma Allah ma ya so ma a ce ban kuɗin na bai gama shiga ba da ka sha mamaki.
Wow, ya shigo.
Ka waya, ka waya kina ƙauna. Ga nan banana riƙa kira in case are you flashing dina ke wannan ƙauna.
Rayuwa kenan. Mace ta raba ni da Alhaji kwata-kwata. Daga kawo masa amarya kaga ya shiga bulun buɓi, babu usur babu kira. Ya ƙyale ni kaɗai. Da haka kawai ne zagadan babu amarya nan. Da yanzu ya kira ni da usur ya fi so 70. Hauwa amarya kenan.